Farashin kayan masarufi na ci gaba da tsada duk da darajar da Naira ke ci gaba da samu a kasuwannin musayar kuɗaɗen ƙasashen waje bayan ɗauki da Naira ke samu daga Babban Bankin Najeriya CBN. Farashin dalar Amurka da ya kai har kusan naira 2,000 a baya ya ci gaba da sauka, inda farkon makon jiya ya kai ana sayar da dala akan naira 1,000 a kasuwannin musayar kuɗi masu zaman kansu. Sai dai kayayyakin masarufi da baya 'yan kasuwa suka danganta tsadarsu da tashin dala ya ƙi sauka ƙasa, lamarin da ya ɗauke wa jama'a da dama kai. Amma wasu 'yan kasuwa da Aminiya ta tuntuɓa sun ce an fara samun sauƙi a abubuwan da ake sarrafawa a nan gida kamar shinkafa da sukari da kuma madara. A yayin da farashin fulawa kuma ya ƙara yin sama. Binciken Aminiya ya gano cewa buhun shinkafa 'yar gida mai nauyin kilo 50 da farashinta ya kai naira 72,000 a kasuwanni irin su Suleja ya dawo naira 66,000 a wannan mako. Sai buhun sukari da ya kai naira 88,000 ya dawo naira 73,000. A yayin da buhun madara na Dano da baya ya kai naira 175,000 a yanzu ya karye zuwa naira 136,000 a Suleja. Sai dai wani ɗan kasuwa a garin Kubwa mai suna Alhaji Sale Lawan ya ce hakan bai rasa nasaba da gushewar hada-hadar sayayyar watan azumin Ramadan ba.